CSS positioning shi ne maudu'in da za mu tattauna a yau. CSS positioning wani hanya ne da muke amfani da CSS wajen positioning ɗin HTML element ɗinmu yadda muke so. Akwai hanyoyi da yawa wanda za mu iya positioning ɗin HTML element ɗinmu, sun haɗa da relative, fixed, static, absolute da sticky. Sannan kuma a yau za mu yi magana ne akan absolute positioning, yadda za mu yi positioning ɗin element ɗinmu ga absolute. Kamar yadda kuke gani, muna da container ɗinmu wanda ta ƙunshi abubuwa guda 12. Kamar yadda kuke gani, ga abubuwan da container ɗinmu ta ƙunsa. So yanzu muna so mu yi selecting ɗin number abun nan ɗinmu, item ɗinmu na farko. Ok, za mu zo CSS ɗinmu. So abu na farko shi ne position ɗin farko. Abin da za mu fara yi, in za ka yi aiki ma da waɗansu daga cikin position ɗin ne sai ka zaɓa, amma yanzu za mu yi amfani da absolute ne. To kun ga muna sa absolute ɗinmu, number one ɗin nan ya danna number two, sannan kuma number one ɗin da kuke gani ya fita daga cikin normal model, normal flow ɗin nan da muke da. Wannan number one ɗin kun ga ya manne number two. To yanzu muna so mu yi controlling ɗin shi, za mu iya amfani da top, maybe bari mu ba shi 0 pixel, sai mu yi amfani, bari mu gani. Kun gani? So za mu iya mai da shi ya yi right, ya yi left. Bari mu sa shi ya left. 0 pixel. Ya yi left. Ok, bari na sa shi ya yi right. Ya yi right. Bari na sa shi ya yi bottom. So abin da ya kuka ya na sa, ba zai yiwu mu sa bottom sannan kuma mu sa top ba, dole sai dai mu yi replacing ɗaya. It's not making sense. Sannan kuma ba zai yiwu mu sa right da left lokaci ɗaya ba. Shi ma it's not making sense. Ina son ya kasance a left ne. So kun ga absolute kenan, shi yana fita ma daga cikin wannan flow ɗin ne gaba ɗaya. So in muna so mu dawo da shi cikin flow ɗin, za mu iya amfani da, sai dai mu zo mu sa ma container ɗin, wannan container ɗin, mu ba ta position relative, ma'ana parent ɗin wannan. Saboda yanzu muka duba HTML ɗinmu, wannan ai child element ne na wannan, na div class container ɗin nan. Wannan child, dukansu childs ne. Sannan shi kuma wannan child ne na wannan, haka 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 haka. So yanzu har in muna son wannan mu zo mu dawo da shi cikin gidan box, cikin box ɗin shi, mu controlling ɗin shi yadda muke so kuma a absolute ɗin shi, sai mun ba wannan container ɗin, sai mun ba ta position na relative. To bari mu gani. For example, dot container position relative. So kun ga ya dawo ya manne ma number two ɗin nan.
So abin da za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani da yanzu, let's see. Ya rufe number two. So yanzu za mu yi amfani da wannan Z index. Let me set -1. So ya koma bayan number two. Bari mu canza. Duk da haka, give top negative number, like let's give it 50. Shi ma wannan bari mu ba shi 50. So kun ga ya dawo bayan number one. So haka za mu iya control ɗin shi by using these numbers. Muna caccanzawa, za mu iya control ɗin shi, mu sa shi a inda muke so. Example, kun ga ya fito. So wannan shi ne absolute CSS positioning. Sannan kuma kun ga yadda yake aiki. Sannan kuma kun ga yadda yake aiki. Za mu iya zuwa mu canza wannan container ɗin, za mu iya canza mata positioning, mu maida shi positioning ɗin da muke so. But ku sani, duk positioning ɗin da muka sa baya za mu yi na ok, kun ga yadda yake aiki. Yanzu za mu je positioning style ɗinmu next, mu ga wanne ne za mu yi amfani da shi. Na gode. Yanzu next za mu yi magana akan ɗaya daga cikin positioning ɗin da muke amfani da shi, shi ma kuma za mu ba da misali.